Inda tambayan take, idan aka samu wannan matsala, aka haifi yara masu wannan, ko kuma aka fahimci tun a cikin cikinsu kafin a haife su wannan 'yan biyu ɗin, tagwaye ɗin nan a manne suke. To wurin samun ku likitoci ne za a tuntuɓa ne, ku kuke da hanyar da za ku neman ma masu irin wannan yanayi biza da hanyar zuwa su samu wannan alfarma ta ƙasar Saudiyya?
Eh, to ka san yanda yanzu labari yana watsuwa ta ko'ina. In aka riga aka samu irin wannan, aka tuntuɓi nan hukumar Saudiyya nan a embassy, aka je aka yi musu bayani, ai fa ga shi abin da muke da ciki. To nan da nan za su ɗauki abin da muhimmanci ƙwarai da gaske. Nan da nan za a yi musu visa, za a ba su kayan aiki, za a ba su wannan, nan da nan sai a tashe su, nan da nan sai a je a kai su. To haka suka dinga yi, suka dinga yi har suka yi suna. Yanzu Saudiyya ta yi suna a duniya, ita ce farko akan wannan raba 'yan biyu Kuma za ka tambayi kanka, to me yasa na ɗaya dai ba a cika samun irin wannan illa ba ga mahaifa?
'Yan biyu ɗin nan.
Ana samu aƙalla a haihuwa 100,000 ana iya samun guda ɗaya. Wani lokaci a ce a haihuwa 50,000 ana iya samun guda ɗaya. Saboda haka me yasa Saudiyya ta shiga cikin wannan, ta dinga zuba wannan kuɗi? Ka gane ko? Don baka tsaya ka dubi abin da idon basira ba, ba za a gane ba.
Lallai fa meye hikimar to me yasa suka zaɓi wannan?
Duk wani abu da yake da wahala, in ka ƙware shi, sauran abubuwan da za su biyo maka ba za ka sami wahala su ba. To wanda yake ma ɗan tayi kuma, in ka je ka duba ka gani, duka 'yan waɗanda za su zo su haɗu suna yin wannan, za ga 'yan Saudi ne, 'yan Saudi ne, 'yan Saudi ne. Tun ana kawo baƙi suna yi, suna karantar da 'yan Saudi, suna karantar da 'yan Saudi, sun yi yanzu 'yan Saudi ma za ga sun mayyaze, sun riƙe wannan kambu. Don suka riƙe wannan kambu da sauransu, sai ka ga mu da muka raba tagwaye, akwai wani tiyata da zai mana Wahala?
wahala?
Ba zai wannan ba. Saboda haka sai ga sun fitar da gwanaye. Yanzu duniya tana fitar da gwanayenta ne. Duniya tana fitar da gwanayenta. Duk da kuka samu yara masu basira, masu fasaha, masu wannan ɗin nan, sai ku tallafa musu su ɗaukaka, su ciro tutar girma da daraja. Haka suka riga suka yi haka, sunan ku zai fito, ƙasar ku za ta fito, ƙabilar ku za ta fito da sauransu. Kaga a nan Saudiyya ta yi ma sauran ƙasashe zarra. Saboda haka ita ce farko, ita ce kan gaba a wannan operation.